Kamata mu samu waje mu tsaya a nan kenan ko? Saboda shafin da babin da za mu shiga yanzu babi ne wanda yake da jawabi mai yawa game da abin da ya shafi sifofin Allah da kuma sunayen Allah subhanahu wata'ala game da yadda bawa zai mu'amalance su. Allah ta'ala ya mana tawfiki, ya datar da mu, ya mana sabati, ya shiryar da mu, ya mana aminci, ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa namu. Da gobe za a yi zaɓen gwamnoni, sai kuma aka ce an daga. Allah ta'ala muke sauro ko ya sa wannan ɗagawa ya zama alkhairi ne. Ba za mu gushe ba muna yawan kira zuwa ga matasa. Akwai jawabi da DSS ta fitar kan cewa akwai yiwuwar rikici zai ɓarke a zaɓen gwamnoni. Shi yasa ake tunanin hikimar da yasa aka ɗaga kenan. Saboda idan kuka lura a kwanaki baya a Kano akwai rikici da aka kashe mutane. Aka je aka ƙona wani guri na 'yan siyasa ko na menene na manta. Shi wanda ake tuhuma da wannan aiki sai aka je aka kai shi gidan yari. Abinda zai baka mamaki da ƙasan nan, tuhuma ce fa game da kisan kai, wai sai aka ce wai an ba da belin shi wannan da ake tuhuma da salwantar da rayuka, ake tunanin rayuka sun salwanta ta dalilinsa. Wai an ba da belinsa, to kisan kai ba. To saboda haka gaskiya muna kira zuwa ga matasa, har kullum muna kira. Kar ka yadda saboda duniyar wani ka rasa lahiranka. Kar ka yadda saboda jin daɗin wani da shi da iyalansa ka rasa jin daɗin rayuwarka. Rayuwarka tana da kima, kamar yadda yake ɗan adam kai ma kake ɗan adam. Kamar yadda yake yana da hurumi kai ma kana da hurumi. Na ji daɗin maganar da shi ɗan takarar gwamnan Kano ya yi kan cewa duk wani ɗan siyasa da zai fito ya ce a je a ƙona ko a je a kai farmaki, to ya fito a tafi da shi ya yi kwamanda, ya zama shi ne a gaba. Ya ce in gaskiya ake yi, ya kamata duk wanda ya ce ku je, to yanzu ku ce to ka shiga gaba mu je. Ina za a je a ƙona can ne, to shiga gaba mu je. Wa za a je a kashe wane ne, to shiga gaba mu je a kashe shi. To kaga gaskiya da gaskiya kenan. To duk matashin da ya je yadda ya je salwantar da ran wani saboda wani ɗan siyasa ko idan yana neman gwamna, alkawar ma bai aka maka. Har ya gama shekara 8 ɗinsa bai san da kai ba. Sai wane, sai wane, ka ci mutuncin wane, ka zagi wane, diya za ka yi da haƙƙoƙin mutane akan wane, baka da yadda za ka yi da su. To na faɗa, na faɗa, na faɗa a karatuka na nake cewa dukkan wanda ya ci kujeran siyasa, wanda za su fi kowa jin daɗi shine matansa da 'ya'yansa da abokansa. Haka ne? Su ne za su fi kowa jin daɗi. Idan faɗuwa ya yi a kujera, ya rasa kujeran, aka yi zaɓe ya faɗi, wanda za su fi kowa jin haushi 'ya'yansa ne da matansa da kuma wa abokansa. To idan ya faɗi za ka ga matansa ba za su fito su yi zanga-zanga ba, ba za su fito su yi kone-kone ba, 'ya'yansa ba za su fito su yi kone-kone ba, haka abokansa ba za su fito su yi tashi hankali ba. Me yasa kai za ka fito ka yi tashi hankali? Shine abin tambaya. Tunda dai dole kai ma ka sani a hankalce dole su fi ka jin zafi, dole ɗansa ya fi ka jin zafi, dole matansa da danginsa da kowa nasa wanda suke da kusanci da shi sun fi kowa jin zafin rasa kujeransa da ya yi. Duka baka kowa ya fito daga gida da adda ba, ƴaƴansa da kowa, kai ne zaka fito ka da adda ka tada hankalin mutane. Kaga ya nuna rashin hankali gaya ga dukkan wanda zai wani. To saboda haka wannan ita ce sako zuwa ga matasanmu da sauransu. Zaɓe kuma da za a yi jihar Kaduna wadda da za a yi, muna ƙara kira ga mutane, su Kiristoci suna nan sun haɗa kansu, suna nan kan cewa lalle lalle Kaduna dole a kasa, a kashe, menene ake cewa kashe mu raba ko dole a yi raba daidai. Wannan mu muke ganin cewa wata dama ce da Allah ya ba musulman jihar Kaduna. Nake cewa tunda Allah ya sa wannan gwamnati Nasiru El-Rufai ya samu mulki, ba taɓa rikicin addini ba har ya sauka. Kaga yana nuna maka cewa mulkin musulmi shi ake zaman lafiya. Duk sadda aka ce wani kafiri ya karɓi mulki, ba za a zaman lafiya ba. Na yi wannan magana ina ga satin da ya gabata a wancan masallaci, na aika sako zuwa ga mutanen Kaduna. Akwai wani Kirista da ya ji sako na a wannan area, Sai ya zo ya samu wasu yake cewa wai ina wa'azi kan tada hankalin mutane da kawo rigima. Da aka zo a gaya min maganganun da nake yi rigima ce. Sai na ce to a gaya masa gidan wa na ce a je a ƙona, wa na ce a je a kashe, babu. Duk a cikin wa'azi na cewa na yi koyan musulmi su zo su fito su zaɓi ɗan uwansu musulmi, babu maganan Kirista a jihar Kaduna ya mulki. Ko a ɗauko sa a aje shi. Kuma muna ƙalubalantar duk wani a duniyar Najeriya su gaya mana inda Kiristoci ke da yawa ake ba wa musulmi dama ya mulki. A ce kawai suna da kashi 60 cikin 100, a ce kuma musulmi yana da iko a jihar. Babu. Amma duk inda musulmi suke da wata kaso wanda ko da musulmi na da 80% ne a cikin 100, sai ka samu kiristoci suna da wata dama a jihar. Sai ga ko deputy ana ɗauka a ba su. Amma babu jiha a Najeriya da su kiristoci ke da 60 ko 70, musulmai ke da 40 ko 30, a ce a ɗauko wani matsayi a ba musulmi a jihar, babu. Babu shi a Najeriya. To me yasa kiristocin Najeriya su tada hankali kan maganganun mu cewa muna yaƙar rashin yi musu adalci da wanda suke goyon musu bayan da su muke yi? Da haka ba wani magana cewa musulmi da kirista a jihar Kaduna, mu mun san su suwaye. Da haka musulmi da musulmi za a yi zaɓe, kuma mutane su fito su zaɓi musulmi da musulmi. Wannan ita ce saƙonmu zuwa ga mutanen Kaduna. Saboda mu da muka zauna a Kaduna, mu muka san wulaƙancin da muka taras. Akwai wani fada da aka yi a Kaduna last, malam, da mu aka yi wannan fada. Wallahi malam, na je karatu rikici ya barke. Na je gaban malami na da littafi zai karatu, ko sai aka fara fada tsakanin kiristoci da musulmi. Cikin dare suka dinga shirya za su je su kona mana masallatai. Cikin daren ƙarfe 2 dare zuwa 3 muka fita da makamai, muka je muka zagaye masallatan, muka ce ma ga ɗan iskan da zai zo ya kona masallacin. Haka aka yi wannan. Kuma muka ta ganin wasu motocin jami'an tsaro suna wucewa can cikin unguwan kafiran suna kai musu makamai. Wannan fa duk an yi shi ne fa a mulkin wa? A mulkin kafirin da ya mulki jihar Kaduna a lokacin Yakuwa kenan. Saboda haka muna ƙara kira gare su, mun san ji labarin cewa 'yan Shi'a da Kiristoci sun haɗa kai kan cewa za su mara ma ɗan jam'iyyar PDP baya, saboda suna ganin cewa suna ga ba za su rama abin da shi Malam Nasiru ya musu, ta wannan hanyar za su rama. Saboda haka no going back, muna nan akan bakanmu, ko shakka babu. Wani zai ce wai kuɗi aka baku, to ni wannan abin ai yafi ƙarfin ka baka ce kuɗi aka bani. Magana ce ta mutum, maganar yancin musulman jihar Kaduna da kuma addinin musulunci. Haka jihar Kaduna jihar musulmai ce, ba ta buƙatar wani kafiri ya zamanto deputy a wannan jihar. Haka musulmai in sun waye sun yi abin da ya dace su, in ba su yi ba su ci gaba da barin ƙofa na wulaƙanta addini da al'ummar jihar Kaduna za su je su gaya ma mahaliccinsu. Su ma ɗin da suka je suka ɗauko kafirin suna da damar da za su ɗauko musulmin. Inda sun ɗauko musulmin, duk wannan hayaniya da ba za mu yi shi ba, da sai mu fito mu ce jama'a kowa ya zaɓa abin da ya dace, cancanta ce. Amma ko tunda abin ya zama rikici ne na addini, to ko shakka babu muna kira ga dukkan musulmin jihar Kaduna lalle su fito su zaɓi dukkan, su yi abin da za su yi, kuma su fito zaɓe kasa kwanta su yi bacci, su zaɓi wanda yake musulmi da musulmi. Ba wani maganar cewa kafiri ya shigo cikin wato lamarin jihar. Wanda ita ce. Allah ta'ala muke roƙo ya sa a yi zaɓen lafiya, ya amintar da mu. Haka nan jihar Taraba, mun wannan duk sako ne na biyu. Jihar Taraba ita ma muna kira ga mutanen jihar da su haɗa kai. Akwai dan uwansu musulmi da ya fito, kasu yadda su mai su je su fifita al'ada ko kabilancinsu kan addininsu. Addini shi ke gaba ba kabila ba. Haka matsalar da suke fama da shi kenan, saboda wani ɗan kabila ne sai a ƙyale shi, kaga musulmi ya je ya zaɓi kafiri saboda wani kabilarsa. To ba za ku daɗe ko ba ku fita cikin wulakanci ba kuwa. Ai mun ga irin cin kashin da ake yayi, isa yanzu su gane cewa dama ce da Allah ya ba su su kwato ma kansu yanci. Kuma duk musulman Najeriya ya kamata a sa ido akan jihar Taraba yadda za a yi zaɓen lafiya, a tabbatar da an kwato ma musulmai yancin su a wannan jihar. Haka muna kira zuwa gare su gaba ɗaya da babban murya, kowa ya abin da ya dace. Duk abin da kuka je ku zabo ma kanku, ba kowa zai amfana ba, ku zai amfana. In ma cutarwa ne, ku zai cutar. Wannan ita ce saƙon. Allah ta'ala ya mana tawfiki, ya mana thabati. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka kuskure Allah ya faɗa ku baki da. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.